Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya karɓi alhairansa, Allah ya shafe sai arsa albarkacin manzan Allah. Muna a madadin ƙungiyoyi da suke nan gurin, musamman ƙungiyar Majalisar Sha'iran Jihar Kano, wanda Malam Abdullahi Ɗan Gano kamar yadda aka sani shine mataimakin shugaba, wanda muke cewa mai jiran gado cikin lamarin Allah ga yadda ya yi mana. Amma muna sa ran idan da yiwuwa za mu zauna da shugabanni su ga yiwuwar idan aka gama wannan tenuwar za a tabbatar da sunansa a matsayin shugaba na huɗu, ko da sati ɗaya ne, mu tabbatar da tarihin da muke fata. Muna za mu nemi izini ga su shugabanni na ƙasa da na jiha, in Allah ya da za mu ga yiwuwar haka. Kuma kamar yadda aka sani akwai maulidinsa da yake yi gagarumi, wanda alhamdulillah a jihar Kano maulidin da ake a wannan ƙofar gidan na Malam Abdullahi yana cikin manya-manyan maulidai waɗanda idan za ka lissafa dole sai ka sa su bisa ga yadda yake haɗa dukkan sha'iran annabi na kowane ɓangare daga Najeriya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci abin da ya bari albarkacin manzan Allah. Allah ya sa rabuwarmu da shi da muka yi haɗuwarsa da ma'aiki ce albarkacin shugaba. Da kuma a ajandar da muka yi akwai buɗe taro da addu'a wanda ba za mu dawo kansa ba. Mun zo ana saukar da la'ilul khairati, aka yi alƙur'ani, ga kuma mun samu addu'a daga bayan Allah da wasu daga sharifai, muna musu godiya da karamci. Wa ai ciyaman bismillah mana, ai ciki zaka shigo. To ƴan uwa muna da ajandodi a gurguje. Akwai jawabin maraba da za a yi wa masoya manzan Allah, wanda bayani ne a takaici daga shugaban majalisar sha'iran Najeriya Alhaji Nasir Abdulhamid Ɗantata. Daga nan sai takaitaccen majalisi daga Malam Hafiz Abdullah. Majalisin 'yan nasiha ce takaitacciya ga sha'irai bisa ga wannan yanayi. Mun tabbata irin wannan gabar akan sami kalmomi na ƙara ƙwarin gwiwa da za a samu daga Ambassador Hafiz Abdullah, shugaban Ambato Foundation kuma mataimakin shugaban majalisar sha'iran, sakatare janar na majalisar sha'iran Najeriya. Allah ya saka masa da alkhairi. Idan sun gabatar da wannan, za mu gayyato mutum ɗaya daga cikin jagorori na halifofin Malam Abdullahi Ɗan Gano, zai ɗan yi bayani. Wannan duk muna fatan za a ringa yi a gurguje saboda yanayin lokaci da uzurruka na al'umma. Bayan shi za mu ɗan gayyaci wasu daga abokan Malam Abdullahi, musamman Malam Kamalu Fage da wasu dai daga sha'irai wanda za su ɗan yi tsokaci a irin mu'amalarsu da shi, in Allah ya da shi ma a taƙaice ko da mutum uku ne haka. Bayan nan za mu gabatar da naɗin halifanci. Kamar yadda aka sani, idan aka yi irin wannan ta faru ana dubawa a ga a cikin yaran mutum ko 'ya'yansa ko kuma halifofinsa da Allah ya kaddara suke taya shi hidimar da yake wa manzon Allah. To ana so a samu tsari na shugabanci wanda in Allah ya da a wannan guri za mu gabatar da shi. A bayan wannan akwai ƙwarya-ƙwaryar gudunmuwa da muka saba yi idan irin wannan ta faru. In Allah ya da muna sa rai in an gama wannan bayanin za mu zo kan gudunmuwa mu yi ga iyalan marigayi Malam Abdullahi Shehu Ɗan Gano, Allah ya ƙara masa rahama kamar yadda aka saba. Sannan a gaba akwai ɗan taƙaitaccen ƙasida ta baiti ɗaya ɗaya da wasu za su yi, ko da mutum ba da yawa ba zai yiwu sha'irin da suke nan in aka ce ko baiti ɗayan sai aka yi bayan la'asar ba a gama ba, amma dai wanda Allah ya kaddara za su ɗan yi baiti ɗaya ɗaya a taƙaice. Inda ajandan mu ta ƙarshe ita ce jawabin godiya daga shugaban sha'irai Malam Adnan Gano, zai gabatar da jawabin godiya sai mu rufe taro da addu'a. Wannan su ne ajandodinmu a taƙaice, kuma muna neman 'yan uwa da Allah wajen idan an gabatar a ringa yin abin a gurguje saboda lokaci. A madadin majalisar sha'iran jihar Kano da Ambato Foundation da Jama'atu Shu'ara'ul Islam Mudawu Sayyidul Anam, na ga Sharif Nura Maulana Sharif Rabiu Usman Baba, Allah ya ninka sutura, da ƙungiyar Nushida'un Nabi wal Auliya, da gamayyar sha'irai ta jihar Kano da ƙungiyoyi daban-daban, muna godiya ga kowa bisa wannan halarci da aka yi da karamci da.